Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Amini na kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda Malam Mada ya yi alƙawari zuwa neman wa Bilkisu aiki wajen baƙon maƙwabcin Bashir kuwa sai da ya je. Bashir da Usman zaune a dakalin ƙofar gidansu suna hira irin ta samari sai suka ji sallama. Dukansu suka ɗago kansu. Ganin Malam Mada ya sa Bashir murmushi tare da cewa Baba sannu da zuwa. Malam Mada ya ƙara washe baki tare da cewa yawa Bashir ya kuke aikin naku, to Allah ya ƙara rufa mana asiri. Suka ce amin. Nan Usman ya gaishe shi. Malam Mada ya ce don Allah wani arziki na zo nema wajen ku 'yan samari. Bashir ya ce muna jin ka baba. Ya ce dama ba wani abu ba ne ya sa na zo illa neman alfarma wajen makwabcinka wanda aka ce ya tare jiya. Akan ina neman wa 'yan waje na aiki a gidansa. Da murmushi Bashir ya ce ai baba gashi nan ma kusa shine bakon da ya tare jiya. Malama da ya sake faɗa da murmushi tare da cewa kai amma na ji daɗi sosai. Don Allah bawan Allah ka taimaka 'yar wajena ta dinga zuwa tana taya ka da aiki. Ko da wanke-wanke da shara ne kana bata abinci ma ya wadatar wallahi. Cike da mamaki Usman zai yi magana, Bashir ya tare shi ta hanyar cewa ba komai baba, ta fara zuwa kawai ba komai. Sosai malama da ya fara zuba musu godiya kamar zai musu tsugunna musu. Baki buɗe Usman yake kallon Bashir ya ce ka san abin da kake faɗa kuwa? Bashir ya ce na sani, idan a yanzu baka nemi yar aiki ba wallahi nan gaba za ka nema. Dan haka kwantar da hankalinka, aiki kawai za ta maka. Yaran akwai ƙwazo da duk abin da ka sa su za su yi maka. Kar ka damu. Bilkisu suna cikin shira da mamansu da ƙannenta suka ga mahaifinsu ya leƙo ɗakinsu. Cikin haɗin ya kalli Bilkisu ya ce, ke zo nan. Cikin sauri kuwa ta ɗauki hijabin ta bi mahaifin nata. Bawa uwa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan rayuwar Bilkisu zai ya lalace kamar na sauran 'yan uwanta. Yanzu kuma waye samu zai bata sai Allah. Ta faɗa tana gwansheƙa kuka. Nan Majida ta fara kuka ta ce, mama yanzu baba irin auren da ya yi wa su Adda Zainab shi zai yi wa Adda Bilkisu. Cikin kuka baba uwa ta ce, to ga mu ga Allah ba mu san me yake nufi ba, Allah ka tsare min 'yata ya Allah. Malama da suna fita ba su zame ko ina ba sai wajen su Bashir da hanyar yanzu suna wajen suna hirar su. Suna ƙarasawa Bilkisu ta tsugunna har ƙasa ta gaida su. Malama da ya ce, yawa Malam Bashir ga nan na kawo ta. Da kai na fara daga ta fara daga yau kuma daga yanzu don na san ba za a rasa aiki ba. Ido Bilkisu ta ɗago ta kalli baban nasu ta ce, baba aiki kuma? Eh aiki na samo miki kuma wallahi kar na ji kar na gani. Idan kina so daga ki har uwarki na kaɗa ku ba to ki yi abin da na saki. Duk abin da yake buƙata ki masa. Yana faɗa haka ya ƙara godiya ga su Usman da Bashir. Shi Usman ma kwata-kwata kasa magana yi saboda mamakin wannan rayuwa. Kuka Bilkisu take yi mara sauti yayin da take goge hawayenta da hijabinta. Bashir ya kalli Usman ya ce, ba ta makullin ta je ta gyara maka gidan. Da ido Usman ya bi shi alamun tambaya, Bashir ya ce, wallahi ina mai tabbatar maka idan ka kori yarinyar nan gida, wallahi abin da mahaifinta ya furta zai yi wallahi sai ya aikata. Ya kore ta ita da mahaifiyarta. Ai dama shi dama kaɗan yake jira yi saki. Ajiyar zuciya Usman yi tare da kallon yarinyar kafin ya bata makullin gidan ta karɓa ta tashi tana kuka. Tana shiga ciki ta mayar da ƙofa tare da sakata. Ta ƙarewa gidan kallo. Tana kuka tana aikin tsakar gidan nan ta share tas tare da wanke masa tsakar gidan. Ta ajiye komai inda ya dace. Sannan ta shiga kicin ɗinsa nan ma ta gyara masa. Ba ni wanke wanke da yawa sai kofuna da ya sha ti su ne da yawa. Sun kai shida da alama tun da ya zo bai yi girki ba. Ta wanke kofunan tas ta ajiye masa inda ya kama tare da janyo masa kicin ɗin. Ya shige ɗakin kamar mai tsoro tana shiga ta ga aljannar duniya. Ɗakin ya yi matuƙar mata kyau sosai. Kallon ko ina ta yi ta ga ba wani hargitsi sosai sai dai kan gadon ne a curkuɗe. Nan ta cire bedsheet ɗin ta sake gyarawa tas kamar yadda mamanta take koya musu aiki. Nan ta tattare masa ɗakin tare da sake masa labulayen windo da na ƙofar ta ja. Daidai za ta fito ta ji ana buga gidan. Ta ƙarasa ta buɗe. Usman ne tsaye bakin ƙofar hannunsa cikin aljihunsa yana kallon ta. Bilkisu bata kalle shi ba ta koma ciki tare da ɗaukan bokiti ta fara tarar ruwa. Gani yayi ta shiga ɗakin nasu ta kwaso kayan da ta ware su akan bed da alama da dai masu datti ne. Ta fito da su cikin girmamawa ta ce, sabulu. Bai ce komai ba ya wuce cikin ɗakin nasa. Masha Allah ya furta komai yayi dan shi ma har ga Allah bai iya gyaran komai ba. To komai dai sai dai a musu a gida dama yana shirin kiran abban sai ce a tura musu mai aiki namiji su zauna tare. Kiran ta yi ta shigo a ɗarare ya nuna mata wani ƙaramin durowa ya ce ki ɗauko a ciki. Ta nufi wajen ta ɗauka ta fita. Ta wanke kayan ta shanya masa. Gan ta gama yasa bata ko masa sallama ba ta yi gida abinta. Shi kuwa Usman yana shiga wanka ya shiga abinsa. Bilkisu na shiga gidansu suka haɗu da Rabi'a.
Ai kuwa Rabi'a ta fashe da dariya ta ce, za mu ga ƙaryar tarbiyya ai. Ta yi tsaki ta wuce. Bilkisu ita kuwa yana shiga gida ɗakin su ya wuce, inda ta samu maman su da ƙanwar sun zauna jigum-jigum alamun suna jimami. Faɗa kan maman ta yi tana kuka. Duk sai suka fara kukan ba mai bawa wani haƙuri. Kafin daga baya baba uwa ta ce, ƙarfin halin share hawayen ta ce, ku bar kuka haka, Allah ya tsare mana, insha Allah wata rana sai labari. Na cikin daura Bilkisu ta ba su labarin komai inda mahaifinsu ya kai ta. Salatu baba uwa ta fara tare da cewa, Allah mun gode maka, Allah ka tsare min 'yata, Allah ka ga niyyata, Allah kar ka ba wani ikon cutar min da yarinya. Tana faɗin haka tana kuka tare da sake yi wa Bilkisu nasiha. Ba yadda baba uwani za ta yi yasa ta yi shiru, don yanzu tana magana cibi zai zama ƙari. Don Allah Allah yake a yi laifi ya samu dafawa. Washe gari ƙarfe 10 na safe ya kasance Lahadi ne, Bilkisu ta shirya ta saka zumbulelen hijabin ta har ƙasa ta yi gidan aikinta. Abin gaba ta saba ba, tana zuwa fara kalle-kalle kamar mara gaskiya kafin ta fara buga ƙofar gidan. Cikin barci Usman ya ji ana masa knocking. Ai kuwa tashi ya tare da Salatu ya zare kafar shi daga cikin bargo tare da sauka yi waje. Hannu ya sa ya buɗe. Gani yarinyar jiya ne ya sa ya sake buɗe ido da kyau. Bilkisu ta ce, ina kwana? Ya ce lafiya, shigo mana 'yan mata. Shiga ciki dai ba tare da ta sake kallon sa ba. Ganin kayan da ke jikinsa daga shi sai gajeren wando ba ko riga a jikinsa. Ganin ta kasa juyawa ya sa ya kalli jikinsa. Sai ya shige ɗaki tare da ɗaukar jallabiyarsa ya zira ya fito ya same ta tsaye. Ya ce, ya sunanki ne? Ta ce Bilkisu. Ya ce nice name. To Bilkisu, me yasa jiya kika gudu baki tsaya mun sallama ba? Kallonsa ta yi ta ce, ganin na yi na gama aikin. Ya ce amma baki tsaya kin karɓi ladan aikin ki ba ai. Bilkisu ta ce a'a, ni bana son komai. Tana faɗin haka ya ɗauki tsintsiya. Ganin haka ya sa Usman komawa ɗakin ya shiga bathroom ya yi wanka tare da fitowa ya shirya tsaf cikin ƙananan kayansa. Ya yi kwamburin kansa sosai ya yi kyau. Ya fito ganin tana goge kicin ta gama gyara tsakar gidan da ta wanke tas. Ya sa shi shiga cikin ɗin ya ce, sannu da aiki. Bata amsa ba sai kallonsa da ta yi sau ɗaya ta ci gaba da mopping ɗinta. Kunna gas ya tare da ɗaura ruwan zafi ya dafa ruwan tea. Tare da juyawa a plate ya fito da shi tsakar gida ya koma kicin ɗin. Da kansa ya soya kwai tare da biredi mai yanka-yanka. Ya zuba a plate ya kawo tsakar gidan tare da komawa ya ɗauko kofuna ya fito. Ganin tana ɗakin ya sa shi kiran sunanta a karo na farko ya ce, Bilkisu. Ta amsa ya ce, kwaso min kayan tea akan firij ki kawo min su a nan. Cikin bin umarni ta ɗauko manyan gwangwanin madara da gwangwanin Milo ta kawo masa. Ya ce, je ki ɗauko kwalin da kika gani akan firij ɗin, shuga ne. Ta ce to, ta ɗauko masa. Sannan ta koma ta ci gaba da kimtsa masa ɗakin. Haɗa shayin ya yi kofuna biyu masu kauri. Ta gama ta fito ya ce, zo nan Bilkisu. Zauna mu karya. Ta yi kai tare da cewa ana gode. Wani kallo ya watsa mata mai nuna alama na ina wasa da ke. Ya ce ina mai tabbatar miki idan biki sha tea ɗin nan ba zan faɗa a abbanki ba kya jin magana ta. Ta yi raurau da ido ta ce don Allah ka yi haƙuri, babanmu zai kore mu idan ka ce masa na yi maka laifi. Umman mamanmu ta hana mu kwaɗayi. Kallon ta yayi tare da ɗan nazarin maganarta, ganin ba zai samu amsa ba yasa ya ce, Bilkisu ki kwantar da hankalinki, ni yayanki ne kin ji ko? Duk abin da na baki ci ba kwaɗayi kika yi ba. Ba kya ganin irin aikin da kike min tsakanin jiya zuwa yau ne? To me idan na baki abu? In dai kina son kar na faɗa abbanki to ki zauna mu karya. Ba yadda Bilkisu ta iya haka ta zauna. Ya tura mata kakkauran shayin gabanta tare da tura mata plate ɗin soyayyen ƙwai da biredi gabanta. A hankali ta fara sha tana tunanin mamanta da ƙannenta su ba su samu wannan sun sha ba. Daɗin shayin ya sa Bilkisu shanye shi tas tare da cin haɗaɗɗiyar ƙwai ɗin da biredi ɗin. Ta ci. Ƙat ta yi tare da kallonsa ta ce, na gode. Kai kawai ya gyaɗa mata tare da cewa da kin ce ba za ki sha ba gashi kin shanye min shayi na. Dariya Bilkisu ta yi a karo na farko tare da rufe idonta. Bai wani ƙarasa ci ba ya tashi tare da cewa bara na je na dawo Bilkisu. Ta ce a dawo lafiya, ya ce amin. Yana fita ta tattara kwanukan tare da juya sauran bread da ƙwai ɗin cikin leda ta ajiye a gefe. Ta wanke abin da suka karya da shi. Bai dawo ba sai da aka yi azahar ya shigo na ya same tana bacci a ƙasa kusa da kicin. Buɗe ƙofar sa ya sa ta farka tare da kallonsa. Murmushi tare da cewa Bilkisu a nan kika kwanta kuma? Ta ce sannu da dawowa, ya ce yauwa sannu da aiki. Ledoji ne a hannunsa ya sayo kayan fruit da su lemuka sai kuma wata leda babba ita ma a hannunsa. Bilkisu ta karɓa ya ce ta je ta ajiye komai inda ya kamata, su lemuka ya sa ta jejjera masa su a cikin firij. Nan ta gama shi kuma yana amsa waya ne shi da Sa'id suke hirar sabuwar rayuwar da suka samu kansu. Sa'id ya ce, ka san fa ni Maiduguri gida ce a wajena saboda duk ƴan uwan abba na suna nan. Kai ne kawai kake raina idan na tuna baka da kowa Usman. Usman ya yi murmushi tare da bashi labarin yanayin ƙauyen da kuma mutanen cikinta. Ya ce, Ba wai irin ƙauyawan nan ba ne su, a'a, su dai kawai za a iya cewa ba su da wadata ne kawai. Amma a waye matansu da yaransu suke, ba abin da babu a garin. Akwai ruwan famfo, akwai kuma wutan NEPA. Masha Allah, kawai dai suna da ƙarancin tattalin arziki ne, kuma ƙarancin ma ya wadata. Bayan sun gama wayar ne Usman ya kalli Bilkisu ya ce mata, "Za ki iya wanke mana kifi?" Ta ce, "Zan iya." Miƙa mata da hannunsa ya ta karɓa, shi kuma ya shige ɗakinsa. Wata tukunyar ya ɗauko cikin firij ɗinsa wanda miya ce ta zallan naman saniya a ciki. Har ta yi ƙanƙara, tun da ya zo bai taɓa ci ba. Ya ajiye gefe tare da shiga kicin ɗin. Da kansa ya dafa farar shinkafa. Ya kuma yayyanka su kabeji tare da haɗa wata haɗaɗɗiyar gosulo wanda ta sha dafaffiyar ƙwai. Yana gamawa ya ɗauki wata ƙatuwar food flask ya cika ta dam. Yayin da ya ɗauki wata kuma madaidaiciya shi ma ya cika, sai ya ɗauko miyar ya ɗaura kan gas. Bilkisu da ke zaune gefe ta kasa magana don ta jira ne ya gama ta wanke masa kwanukanta ta tafi gida. Tun da la'asar ya gabato. Yana gama ya fara suyan kifin ta ya soya kafin ya kashe gas ɗin. Ya ce mata, "Gyara kicin ɗin. Bilkisu, zan je sallah na dawo, ke ma ki yi sallah." Ta ce to. Yana fita ta gyara komai ta adana komai kafin ta zo ta yi sallar ta. Tana idarwa yana shigowa ta tashi tare da cewa, "Zan tafi gida." Ya ce, "To, ina zuwa." Ya shiga cikin kicin ɗin da kansa. Ya zuba mata miya da isassun nama a kai tare da ƙatuwar kular da ya zuba shinkafa a ciki. Kallonsa ta yi ta ce, "Aka bar shi, na gode." Kalle ya watsa mata na ina wasa da ke. Hannu ta sa ta karɓa ta ce, "Na gode." Ba ce mata komai ba ta ɗauki ledar biredinta da ta rage ta masa sallama. Ya bi ta tare da kulle gidan. Bilkisu na zuwa ƙofar gida ta ga babanta zaune kan tabarma. Ai kuwa yana ganin ta ya washe baki yana dariya tare da cewa, "Ko gefe yar albarka kuma yanzu kuma ai canji kwa samu canjin cima." Murmushi Bilkisu ta yi tare da zama kusa da shi. Ya janyo filas ɗin abinci ya buɗe, ai kuwa ya waro ido ya ce, "Wai wai wai, da na sha, ai kuwa kin yi maza ki kai wa uwani ta raba muku. Ta ajiye min nawa zan zo na ci, ga nan shigowa." Daidai lokacin kuma Rabi'a ta dawo daga nata gidan aikin. Da mamaki take kallon ƙaton filas ɗin da ke gaban babansu. Cikin kulawa mahaifin ya ce, "A'a Rabi'a, matso mana ‘yar baba." Ta ƙaraso ya ce, "Me kika samo mana ne?" Ba shi kwanon ta ya buɗe ya ga shinkafa ce da mai da yaji. Ai kuwa ya ce, "Kai, a yau ba zan ci ba, kun ci ke da ‘yan uwanki. Yau na uwata Bilkisu zan ci. Maza ku tashi ku yi cikin gida, ga nan zuwa." Cikin haushin maganar uban nasu Rabi'a ta tashi ta shiga cikin gida tana fushi tana ture-turen baki. Tana shiga gida ta ga Baba Laraba ta sauke tuwon dare. Ganin da cikin fushi ya sa Baba Laraba cewa, "Ya albarka, me yasa kika dawo gida da ɓacin rai?" Rabi'a ta ce, "Baba, kin ga irin abincin da yarinyar nan ta samu a gidan aikin ta kuwa? Wallahi kuma kular ma biki ganta ba. Ko ni ban taɓa zuwa da ƙatuwa kamar ta ba." Baba Laraba ta kama baki tare da kallon Bilkisu da ta shigo riƙe da kular ta yi hanyar ɗakin su. Suka bi ta da kallo. Baba Laraba ta ce, "Ke ban da abinki mai zai sa ki damu kanki bayan kin san duk inda aka yi ba haka kawai ya bata wannan uban abincin ba. Ai ruwa baya tsami banza, kina gidan da zaki ga ta yi abin kunya." Rabi'a ta ce, "In ni dai gaskiya ni ma inda take aikin nake so." Tana faɗin haka ta shige ɗakin tare da ajiye shinkafar da ta kawo daga gidan Bashir. Ita kuwa Bilkisu tana shiga ɗakin su ta tarar da Baba Uwani kan abinsa sallah tana jiran lokaci yayi. Zama ta yi kusa da babarsu tana cewa, "Mama, barka da gida." Baba ta ce, "Yau ai albarka kin dawo?" Ta ce, "Na dawo mana, ina su Mai Jidda?" Baba Uwani ta ce, "Na aike ta gidan Hansai shi da ta kwashe su, su duka suka raka ta." Bilkis ta ce, "Yau ma abin da za a ci ne ko mama?" Baba Uwani ta ce, "To ya za a yi Bilkisu? Allah dai ya kawo mana mafita." Bilkis ta ce, "Amin, ya kawo ma mama, ga abinci nan. Yaya Usman ya bani, sai wannan kuma biredi ne tun na safe da muka sha ti na rage musu." Ta faɗa tana fito da ledar daga cikin hijabinta. Kallonta Baba Uwani ta yi ta ce, "Bilkis, ba zan gaji da faɗa miki cewa a duk inda kike ki ji tsoron Allah ba, saboda duniya yanzu ya fi ƙarfin tunaninki. Ina son ki yi iyayenki wajen ganin kin kama mutuncinki. Ki tuna Allah a duk inda kike, na yarda da ke, ina miki zaton alkhairi." Bilkis ta ce, "Insha Allah mama, ke ki ci gaba da mana addu'a." Nan ta tura mata da flas ɗin abincin ta faɗa mata saƙon babansu da ya ce a rage musu. A rage masa. Baba Uwa ta ce, "Ɗauko kwano a zuba baban naku." Tashi dai ta ɗauko don ta zuba masa. Daidai lokacin da su Majida suka shigo, nan suka haɗu gaba ɗayansu har maman suka ci. Saboda wata azabar yunwa da ke addabar su. Sosai suke jin daɗin abincin, ga nama na aƙalla kowa ya samu kusan huɗu. Sai murna yaran suke yayin da mamansu take kallon su cike da tausayin su. Bayan sun gama cin abincin ne ta raba musu biredi ɗin suna ci suna santi. Haka rayuwarsu ta ci gaba tsakanin Bilkisu da Usman, kullum a gidansu take wuni har ya dawo daga aiki. Ita kuma ta tafi gida bayan ya gama abinci ya zuba mata. Wasa-wasa shakuwa ta shiga tsakaninsu sosai. Ya yarda da ita, haka ita ma tana iya shiga ɗakinsa ta yi baccinta idan baya nan. Idan ta gama aikinta. Duk Asabar da Lahadi kuma yana koyar da ita karatun boko, ya mata alƙawarin sa ta a school.
Wannan canji da su Bilkisu suka samu ba ƙaramin ɗaga hankalin matan gidan yayi ba. Da yanzu Malam da hankalinsa gaba ɗaya ya koma kan Baba Uwani da yaranta da suke, dan ya fi samun mai ɗan maiƙo. Kishi sosai ake zuba tare da hassada ƙarara. Yau watan su 3 kenan da zuwa. Sun gama exam, a satin nan zai je hutu na 2 weeks ya dawo. Ya fito daga sallar azahar ya taho gida. Har zai shiga gida sai ya ga ƙofar Bashir maƙwabcinsa a buɗe take, kuma bai gansa a masallaci ba. Hakan ya sa ya ce bari ya leƙa ya ga ko lafiya. Ai kuwa yana shiga ya yi sallama ba a amsa ba. Ya daga labulen cikin tashin hankali tare da razana da abin da ya gani. Ya sa shi saurin sake labulen tare da komawa da baya. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ganin wannan matsalar ƙiri-ƙiri ba sai yau. Ashe haka Bashir yake, ashe duk taron da yarinyar nan cutar musu da yarinyar yake yi. Cikin tashin hankali ya fita ya yi gidansa. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara sosai shi ma ya shiga damuwa tare da tarin damuwa ya dawo gidansa. Yana shiga ya sa ma Bilkisu tana bacci. Ya tashe ta hankali ya ce mata ta yi sallah. Ta tashi ta ɗago alwala ta gabatar da sallah. Yana zaune bakin katifarsa ya zuba Bilkisu ido. Tana idarwa bayan ta yi addu'a ya ce, "Bilkisu, na miki wata tambaya mana." Ta ce, "Eh yaya, ina jin ka." Ya ce, "Bayan ni kin taɓa wa wani aiki ne?" Ta ce, "A'a, daga kanka na fara." Ya ce, "To amma kun san rayuwar da ƴar uwarki take gidan maƙwabcina?" Bilkisu ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "A'a, amma ko da an sani ma ba za a ɗau mataki cewa za a yi sharri ake mata." Ya yi shiru yana nazari ba tare da ya ce komai ba. Wayarsa ta fara ƙara, ya ga Shamsiya ce. Murmushi tare da amsa tana ba shi labarin an saka bikinsu. Suna gama bautar ƙasa da wata ɗaya za a yi komai. Lumshe ido yayi tare da cewa, "To Shamsiya, Allah ya nuna mana lokacin. Ya sajiyar ku, da fatan duk suna lafiya." Ya ce suna lafiya, kowa kuma yana gaishe ku. Suka ɗan taɓa fira. Sai ta zaune a makekin staff room ɗinsu na malamai yana nazarin wani littafi na computer engineering course ɗin da yake karanta da student ɗinsa da kuma English aka bashi. Cikin ikon Allah Sa'id yana da matuƙar farin jini sosai ko a cikin malamai. Duk son sa ake yi, duk da kuwa da halinsa irin na basarwa wanda idan baka san halinsa ba sai ka ɗauka mutum ne shi mai girman kai, wanda kuma kwata-kwata ba haka yake ba. Wata student ce ta shigo cikin wasu matsatstsun kaya tana wani tafiya mai cike da jan hankali tana tauna cingam, wai duk dan ta ja hankalinsa. Sun taho da ɗalibai da yawa suna tsoron shigowa saboda ya yi test ba sa nan. Shi ne suka zo ba da haƙuri tare da faɗin complaint ɗinsu. Shi ne suke shakkar shiga, ita kuwa ta ce za ta je ta gwada shi, su jira ta. Ai kuwa suka fara, "Yauwa Hanni babbar yarinya, godiya muke." Ramsu da ke gefe ta taɓa baki ta ce, "Ku dai tsaya ya saurare ta kafin ku fara godiya." Hannu ta watsa wa Ramsu kallo ta ce, "An faɗa miki ni irin ajin ku ne da zan je wa namiji ya bani wahala ko ya yankwana ni?" Ta faɗa tare da jan tsaki. Sauran suka yi tare da tafi tare da cewa, "Je ki Hanni, za ki iya." Ta fara tafiya tana jujjuya jiki tamkar ba 'yar musulma ba. Shigowar ta cikin ofis ɗin ko sallama babu sai excuse. Ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce a koma a yi sallama. Taɓe baki ta yi ganin ko ya ɗago ya kalle ta ma. Ta yi sallama ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Ta ƙarasa gaban tebur ɗinsa ta ja kujera za ta zauna. Cikin wata gigitacciyar tsawa ya ce, "Are you stupid? Did I permit you?" Jikinta ya kama rawa saboda azabar tsawar da ya rufa mata. Kallon ta yayi sama da ƙasa tare da nuna mata hanyar waje ce, "Get out before I open my eyes. Wawuya kawai, idan kin sa kayan mutunci kya iya dawowa." Nan Hani jiki na rawa ta bar ofis ɗin jiki na rawa. Tana fita suka ganta kamar an rugo ta. Ai kuwa Ramsu dariya ta fara mata sosai wanda ya sa Hannu baƙin ciki. Ga kunyar jama'a haka ya ta bar wajen ba tare da ta musu bayanin komai ba. Wani daga cikinsu ya ce, "Kun ga mu yi shahada kawai mu je da kanmu, kun san halinsa da ana ce masa Faruk." Faruk ya ce, "Ai wannan man ɗin idan ya zama lecturer an shiga uku, don a yanzu da yake bautar ƙasa yake gwara mutane bare kuma a ce ya zama malami." Ɗayan ya ce, "Kuma wallahi irin yaran masu kuɗin nan da cin hanci ma ba karɓa za su yi ba." Ramsu ta ce, "Ai kuwa ku ga wata arniyar mota da murzawa mana." Faruk ya ce, "Ke dai bari, ga kuma iya ɗaukar wanka, komai yasa kamar dan shi aka yi su." Ramsu ta yi dariya tare da cewa, "Kuma maza kenan kuka ga wankan bare mu, ai yana kashe ladies man ɗin sosai fa." Suka yi dariya. Faruk ya ce, "Kuma wallahi she is very young, I don't think zai wuce 22 years fa." Salis ya ce, "Ai karatu fa yayi wallahi, ka duba da idan yana turanci kamar kar ya daina. Sai ka ce wanda ya yi school a England." Ramsu ta ce, "Maybe dai outside country yayi karatu." Faruk ya ce, "A'a fa, a nan Naija yayi karatunsa, na ji labarinsa wajen HOD ɗin department ɗinmu." Nan da suka yi ta hira sai daga baya suka shiga. Bayan kwana 3, Usman yana cikin wani yanayi mai wuyar fassara tunda idonsa ya gane masa wannan damuwar bai sake zama ƙalau ba har yau. Kwance yake kan bed ɗinsa yana riƙe da cikinsa.
Yau saura kwana 4 ya je gida hutu. Ya ture fankar ɗakinsa, amma duk da haka bai daina jin zafi ba. Ga ciwon cikin da ya saka shi gaba. Sallama Bilkisu ta yi ta shigo sanye da doguwar hijabinta kamar yadda ta saba. Jin ba a amsa sallamar ba yasa ta ƙara sallama. Bakin ƙofar ɗakin ta ji shiru, haka yasa ta shiga ciki. Ganin sa yana ta birgima akan bed yasa cikin tashin hankali ta ce, "Yaya Usman, lafiya? Me ya same ka? Ko na kira mutane ne, yaya?" Hannu ya ɗaga mata alamun a'a. Ganin yadda idonsa ya yi ja tare da zufa yasa ta fara kuka tana cewa, "Yaya, ka je asibiti mana don Allah, kar ciwo ya dame ka sosai. Ka tashi mu je na raka ka, ko na kira Yaya Bashir ya raka ka." Ba shi da zaɓi da ya wuce ya nemi mafita. Kallon ta ya ce, "Bilkisu, ki taimaka min, zan mutu, please. Ki bani kanki, ba zan cutar da ke ba, kin ji?" Cikin faɗuwar gaba Bilkisu ta tashi tsaye tana nuna shi da yatsa tare da kasa magana ta yi hanyar waje. Usman cikin ihu yake, "Bilkisu, kar ki tafi, zan mutu, zan mutu, zan mutu." Iya abin da ta iya juyowa kenan ta yi ga gida a guje tana kuka. Tana shiga cikin gidansu cikin sa'a ko bata samu kowa a cikin gidan ba. Har innan ma da ƙannenta ba sa nan, da haka ta ɗauki makullin ɗakinsa a inda suke ajiyewa idan za su fita ta shiga. Ta kwanta akan katifarsu tana mai fashewa da kuka tare da jin takaicin babansu da yake son cutar da rayuwarsu ta ƙarfi da yaji. Ta yi kuka sosai har bacci ya ɗauke ta a nan. Babu uwa na ƙarfe 2 na rana suka dawo daga unguwar da suka fita. Ganin Bilkisu a gida ya sa mamaki ta ce, "A'a Bilkisu, ya aka yi na ganki har haka, ko har ya tafi hutun ne?" Murmushin ƙarfin hali Bilkisu ta yi tare da cewa, "Eh, baya nan shine na dawo, kuma na ga ba kwana." Babu uwa ta ce, "Ayya, to Allah ya kai shi gida lafiya." Bilkisu ta ce, "Amin." Ta yi iya ƙoƙarin ta ganin bata bari an gano abin da ke damunta. Bayan an fito daga sallar isha'i ne Malam Mada zai dawo gida, sai Usman ya tare shi a hanya son gaisa. Na ya ce masa yana son magana da shi. Malam Mada ya washe baki tare da cewa, "A to mu ƙarasa daga gidan mana, Malam Usman." Usman ya yi murmushi kafin ƙarfin hali tare da bin Malam Mada a baya. Har ƙofar gida ya shimfiɗa musu tabarma da ke jingina a ƙofar gida saboda shi ne na zaman Malam Mado. Bayan sun zauna ne. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.